So yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk
Zuladani, Ya ƙoƙari?
Barka da rana. Alhamdulillah.
Ya ayyuka kuma?
Allah ya sa mutumin yana nan.
Mutumin yana nan amma yana cikin aji. Kuma gaskiya yanzu ganinka zai iya dagula mai lissafi ya kasa bayar da abin da ake buƙata. Ba zan ɓoye maka ba Ziladani. Zuwanka wajen mutumin nan wallahi gaba ɗaya ya cakuɗa mai lissafi. Gaba ɗaya mun kasa gane ta kansa gaba ɗaya.
Ni ɗin?
Ƙwarai kuwa, ni ina ganin inda abin zai yi tsakanin ni da kai mu tattauna maganganun nan mana a yi a san me ya kamata a yi.
Magana ta Allah Malam Awal. Zuwan nan da kaga ina yi, mafita nake nema. Ƙanwata ce a cikin wani hali. Allah ya jarabce ta ita a duniya kullum zancen ta Malam Okasha. Nake ta ƙoƙarin ya za a in shawo kan al'amarin. Shi yasa kaga ina zuwa don in san yadda za a shawo kansa. Kuma in taƙaice maka wannan zuwan da ne yau ma ba wani abu na zo da shi ba da zai tada hankali. Insha Allah shi kanshi zai farin ciki da zuwan nan.
Alhamdulillah.
Don haka in ba damuwa ko da yana cikin uzurin ni zan iya jiran shi in ya gama al'amuransa sai mu tattauna.
To shikenan babu damuwa, Allah ya yi mana magani. Allah shi ya mana gaba. Yanzu ma iya shiga daga ciki in yaso sai ka jira shi ko a office ne ko?
To ba damuwa.
To.
Halin so, halin so, halin so.
Ai Baraka, wannan walwalar da kike ciki da jin daɗi da kwanciyar hankalin da kike ciki shi ne ba ta so, shi take miki baƙin ciki. In ban da abin Baraka wanda yake son mai wannan gidan da wadatar da take gidan nan, yaushe zai koma ya ce wai yana son wai malamin makaranta fakiri wanda bai da komai sai jiran albashi? Wai wani Okasha take so.
Malam Okasha? Ai ba Malam Okasha sunan shi ba, sunansa Alhaji Okasha.
Halin so.
Waye ba Okasha Alhaji? Alhaji fa kika ce. Anya kin gane wanda nake nufi?
Ni kuwa na gane shi. Mai kuɗi ne shi. Mai kuɗi ne ba na wasa ba, ba kuɗi wanda ƙwaƙwalwarki za ta ɗauka ba. Ɓoye kansa yi gaya miki yake rayuwar shi a matsayin malamin makaranta ko don ya samu wacce take son shi ne ko baya son a san yana taimako ne. Amma fa mutane da yawa sun san shi, ya gina makarantun Islamiyya, masallatai, taimakon mutane a harkar asibiti, ga makabarta da yake gina. Kin ga abin arzikin da yake yi kuwa? Mai kuɗi ne fa.
Ikon Allah. To yanzu na fara tsoron Baraka. Yanzu na fara tsoronta. Ashe shi yasa ta canja sheƙa ta koma gun mai kuɗi. Ta zama kaska raɓi mai jini.
Ai ni na ga darasi akan Baraka. Ban taɓa tunanin ana samun yara masu ƙarancin shekaru da wayo irin nata ba. Ta san me take yi fa. Ya fi mijina kuɗi fa wanda ta komawa.
Cabɗija. Amma fa wannan maganar ta so samun zuciya. Na yi mamaki.
Ai ya fi mai gidana kuɗi. Ya ninka shi.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Malam Zule dai abin da yasa na ce ka zo, don Allah ina so za ka taimaka. Kaga tun bayyanar wannan maganar daga gurinka gidana ya ƙi daɗi. To don Allah ina so ka bani gudunmawa. A san yadda za a yi a sanar da iyalina cewar ba ni da haɗi da wannan abin. Babu wata soyayya, ba wata alaƙa tsakanina da ƙanwarka domin in samu mu zauna lafiya. Gidana ba na jin daɗinsa gaskiya. Ba na son kuma na rasa farin ciki daga matata.
Gaskiya Malam Okasha ka yi haƙuri. Wannan ƙudurin naka a gurina ba zai karɓu ba. Domin babu yadda za a iya gamsar da wani cewa ba soyayya tsakanin kai da yarinyar nan. Domin na san yarinyar nan zuciyarta cike take tab da ƙaunar ka. Kaga ko ta ya za a iya gamsar da wani? Kuma yarinyar nan ba za ta taɓa mantawa da alkhairin da kai mata ba a rayuwa.
To magana ta gaskiya, duk wani abu da na yi mata na alkhairi na yi mata ne don Allah, ba don neman sakamako ko don neman soyayyarta ba. Kuma hasali ma Ni sai daga baya ma na gano wace ce ita saboda alaƙata da kai Zuladaini. Ni dai a taimaka mu gaskiya, saboda bai kamata idan ƙoƙarin samun mata farin ciki ni kuma na rasa farin ciki na da na matata ba. Saboda magana ta gaskiya, ni a yanzu ba ni da iko da zan iya ƙara auren wata matar bayan matar da nake tare da ita. Ina ganin iya wannan ta wadatar da ni.
Malam Okasha, ya kamata ka gode wa ni'imar da Allah ya maka. Bai kamata ka rinƙa furta irin wannan furuci ba. Kar ka manta a wannan zamanin da muke ciki, ire-iren ku mutanen kirki sun yi ƙaranci. Idan har ba ku auren matan da suka rage, za fa su faɗa.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar ɗan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854
ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na alfarma.
Halin so.
Islam, haba Islam, haba Islam, haba Islamiyya ta, ai haƙuri ake a rayuwa. Ba a yin haka yaushe kya kamo hanya ki taho banda abinki.
Saboda Allah ba a yin haka Islam. Yaushe ake haka? Yanzu in banda abinki duk irin wahalar da kika sha, yana ta fama da alli a hannu da biro da farar takarda tana nema ta kashe mai ido. Duk biki tafi kin gudu kin bar shi ba. Nan na dinga fama da ke a raba auren nan kika ki kika kafe. Sai yanzu kuma da ta fashe daɗi ya zo. Aka gane waye shi ɗan waye. Ke kin fa sani fa duk garin nan an san waye mahaifin shi. To me ya kai ki kuma ki ce za ki taho ki bashi? Ai haƙuri za ki je ki yi dan zai yi aure, to menene a ciki?
Kuma kin san wanda zai aura? Baraka fa.
Wace baraka?
Baraka dai ta gidan Amira wacce take.
Ya isa, ya isa. Inna lillahi wa inna la ilaha illallah, wannan kwai tsinanniyar yarinya. Kai wannan baraka baki yi ba wallahi tallahi. Yanzu wannan yarinya haka ta zame mana annoba? Haka take so ta zame min kuma? Ni tun da na ga yarinyar nan a gidan Amira, sai da na gaya wa Amira. Na ce Amira wannan yarinya ba alheri bace a tare da mu. Kin gani ko? Wato ta gama da mijin Amira ta ce za ta aure shi da yanzu kuma kanki ta da kenan. Ta ji yayi ta aura. Wallahi mai kuɗi ne ai ba a kin shi. Wallahi ba a kin shi, ta ji dan waye shi, ta ji suna da kuɗi. Dole ta da ta ce za ta auri mijinki. To kina kallo dai. Yanzu kin ga ita ma kenan da ta ji labari, bare ke da ke tare da shi.
Haka Umma na gaya mar. In dai har zai aure ta, to ko ni ya rubuta takarda ta ya bani.
Ki ina? Nan gidan? A'a. Islam ba ɗauki wannan ba. Ba za ki dawo ba. Ai, duk wahalar da aka sha biki tafi ba? Haba Islam, haba Islam. Ai zama za ki yi haƙuri ko mata nawa zai auro. Ki zauna ke ma a ci arzikin nan da ke. Ke, shuka fa na yi nake so mu girbe. Ya za a yi haka, Islam? Yaushe za ki tafi ki bawa wannan, kin ga wannan shegiyar yarinya mai zaƙa-zaƙan ƙwauri? Kin ga wannan mai doguwar ƙafar? Wannan yarinyar in ta yi wasa, Allah sai ta rasa ƙafafuwan da za ta yi yawo wata ran. Sai na zaunar da ita. Shi kanshi mijin naki ko wallahi ya kiyaye ni. Ke zan fa iya canja layi. Zan canja layi. Ba wahala ba ne ni a gurina. Kin san wace ce uwarki. Yanzun nan sai in bi dare in bi rana. Wallahi zan yi maganinta. Wallahi shi ma kuma ya kiyaye ni. Ki zauna ki yi haƙuri. Kar ki tafi, ai ba a rabuwa da mai kuɗi. Shi mai kuɗi ko cin mutunci yake maka fa ba ka rabuwa da shi.
Hello?
Shi ɗin ne ba?
Hello ya Islam.
Amira, ina jin ki.
Ya Islam ina cikin matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ni ba ni ita.
Ya Islam ina ta murna gidana alhamdulillah komai ya ga yadda ya kamata, komai ya da daidai. Yanzu ga miki komai ne ma yake ya tarwatse, mijina gaba ɗaya ya hargitse na rasa inda ya dosa. Ɗazu fa ce min ya laɓa nake masa. Na gaji, na yi haƙuri, na yi haƙuri amma haƙuri na ya ƙare. Wallahi na gaji da wulaƙancin da yake mun. Na gaji. Na gaji da cin mutuncin da yake mun.
Kai Amira tsaya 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 saurara. Me kiya nufi? Au dawo min zaki kuma yi? Na samu da ƙyar na lallaɓa kin koma? Shine zaki tattaro ki kuma dawo min? To wallahi ki kiyaye ni Amira. Yaya ina lallaɓa ta kuma ina so ita ta lallaɓa ta in samu ta koma, kike nema ki gutsire auren kuma ke ma ki dawo min. To wallahi kar ki dawo. Ai ko me yake miki? Yawwa in yanyanka ki ma yake yi. Ki zauna in dai ba mutuwa ke in ma mutuwa kika a ɗakin mijinki ai mutuwar tafi akan ki dawo ki mutu a nan gidan. Eh ki ci gaba da zama ki yi haƙuri ki zauna. Ba na so ka in ƙara jikin mata irin wannan wayar. Islam, ayi haƙuri. Eh Islamiyya ta mai ɗan haji irin nawa. Eh Islama ta. Ayi haƙuri a zauna kin ji Islam? Ki yi haƙuri za a yi maganin abin. Ai ba a gudu abin mai kuɗi ba bayan an riga duk an sha wuya. Kuma yanzu dan Allah dan Annabi canji ya zo. Yanzu irin wannan gida sabon gida kuma sai ki tafi kuma shikenan. Ke biki shige shi ba?
Ya Islam a gida? Ya Ubangiji, ya Allah ka kamun ɗauki.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Ya Allah, ya Ubangiji ka kamun ɗauki.
A daɗa bani dama. Insha Allah ba komai. Daɗa bani dama.
Na gode.
Halin so, halin so,
A daidai yadda na sani tsakanina da kai, kakan zo da wasu abubuwa ko al'amura naka, ni kuma in baka shawara, kuma akan samu nasara akan shawarwarin da nake baka. Amma ban sani ba wannan lokacin na ga kamar wasu abubuwa suna damunka, kuma kwata-kwata ka ƙi ka tsaya ma mu magana da kai, ballantana mu baka shawara don a samu nasarar da ake samu a baya.
Ba komai. Ai al'amuran sun zo ƙarshe. Ya zo ƙarshe, ba matsala.
Abin da nake gudu shine kar mu je abin ya ƙure ɗin da ba zan iya yin wani abu ba. Idan ka ba gaya min, insha Allahu sai mu san yadda za mu yi kamar yadda aka saba, kai abokina ne.
halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In
Dama ba wani abu ba ne. Gidan da nake ciki ne. Ka san abin da na sa musu bai kai kaso 1 cikin kaso 4 ba. To shi ne har magana ta kai da an zo da lauyoyinsu ana nema a tashe ni daga gidan. To ka ji, wannan ita ce matsalar da nake ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga irin ta ko? Ina amfanin fataka da kake da kuɗi? Baka mallaki wani abu guda wanda zaka juya ka waiwaya ka gan shi ka ji daɗi ba. Haba Yusha'u. Kai yanzu duk zaman da kake, ashe baka samu ƙwaƙƙwaran abu guda ɗaya kamar misali gida a ce ya ka mallaka ya zama naka ba. Yanzu to ina zuwa. Yanzu gidan nawa ne ne?
Gaskiya ban san kowa mai gidan ba. Amma a takardar da aka sa a gidan, ko na ga an rubuta ko Alhaji Baballe Salim, ina jin haka na ga an rubuta Alhaji Baballe Salim.
Alhaji Baballe Salim.
Ƙwarai da gaske, haka dai na ga an rubuta a takardar da aka bani na gidan.
In dai haka ne, kaga an rubuta Alhaji Baballe Salim, ta zo gidan sauƙi. Insha Allahu babu damuwa, za mu samu babban ɗansa. In Allah ya so yadda abin zai zo da sauƙi.
Jibrin, kana nufin ka san su?
Ƙwarai da gaske, babban ɗansa yana zuwa ya sayi magani a wannan kamfani namu na BF Suma. Don haka a nan na san shi, muna mu'amala da shi sosai, mutumin kirki ne. In Allah ya so ya yarda babu wata damuwa, zan same shi, za mu yi magana da shi, sai mu zo da kai mu je mu same shi. In Allah ya yarda ba abin da zai gagara.
Gaskiya ne. Aboki na gari, aboki na gari ya yi. Alhamdulillah. Ba abin da zan ce tsakanina da zaman da muke da kai, sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Ubangiji Allah ƙara rufa mana asiri.
Ba damuwa, wannan ba wani abu ba ne, yi wa kai ne. Insha Allah. Kar ka damu, Allah ya yarda idan na sa lokacin da za mu je ko kuma shi ya sa mun lokacin da za mu je, sai mu je mu same shi.
Zula ne. Ina son ka bani umarni. Zan tafi gida renon ciki.
Renon ciki kuma, Zuwaira?
Ƙwarai kuwa.
Duk gidan nan bai ishe ki ki renon ciki ba har sai kin tafi renon ciki?
To, saboda ina tsoron kar mu zo mu ɓatacciya a cikin gidan nan ni da Baraka. Shi yasa na ce ka bar ni in tafi kawai.
Gaskiya Zuwaira, ba na jin daɗi ko kaɗan irin yadda mu'amalar ki take kasancewa ke da Baraka. Ya kamata ki gane Baraka kullum a matsayin ƙanwa take a gare ki, amma a ce kullum ba jituwa tsakaninki da ita.
Ba wai ɓatacciya aka yi ba, amma take-taken Barakan na gani dan na ga alamun ta nemi baƙin ciki akan 'ya'yan da ke cikin cikina. Shi yasa na ce ka bar ni in tafi kawai.
To shikenan, duk ki kwantar da hankalinki, in dai dan ta wannan ne matsalar ki, insha Allahu dab take da zuwa ƙarshe. Domin in taƙaice miki, yau yau ɗin nan nake sa rai insha Allahu masu neman auren Baraka za su zo a yi magana.
Da ya yi sha'u?
Ko ma dai waye, in suka zo za ki ji kuma za ki gani.
Amma dai yau ɗin nan da yardar Allah, yau ce ranar da za a zo a yi maganar aurenta. Ita ma ta tafi gidan mijinta ta kauce ta baki guri sai ki cika ranki ba babbaka.
To, Allah tsananta rabo. Allah jishe mu alkhairi.
Amin ya Allah. Ita ce dai matsalar ki.
Halin so, halin so, halin so, halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya.
Bismillah, zauna mana, zauna, zauna, zauna. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Kasha,
Alhaji Yushau.
ya aka yi haka?
Allah kenan. Na'am, ina jin ka.
Dama lambar waya aka bani na wai Alhaji Baballe Salim. To shine na kirawo aka yi min kwatancen nan wajen.
Yushau, da ni kai waya. Ni ne Ukasha A. Salim, babban ɗan wato shi Baballe Salim. Kuma na san maganar akan maganar gidan da kake ciki ne ko? To gaskiya ne, mun sa lauyoyi musu binciki dukkanin mutanen da suke zaune a cikin gidajenmu saboda wannan sana'a gidanmu ce, gina gidaje a ba mabukata su dinga biya a hankali a hankali. To kai kaga baka biya ba. Amma alhamdulillah, tunda kai ne kuma yanzu akwai zumunci tsakaninmu da kai tunda mun nemi aure a gida ɗaya. Zan karɓi abin daga hannun lauya zai da hannuna. Za ka ci gaba da biyan gidanka a hankali duk sanda kake da iko ka bayar, ko shekara nawa ne, babu mai tsawala maka.
To alhamdulillah.
Abu na biyu shine, matuƙar ka ci gaba da kyautatawa matarka tana samun farin ciki, baka ci gaba da ƙuntata mata ba, ka sassauta halayenka irin na baya da suka sata a cikin damuwa, ka bata kariya ta zauna a gidanta ba ta da fargaba, to duk lokacin da ka biya rabin kuɗin gidan zan bar maka shi, zai zama naka guda.
To masha Allah. Alhamdulillah, godiya nake. Allah saka alkhairi. Insha Allahu za a ci gaba da ƙoƙartawa. Za a yi duk abin da ake buƙata. Ba matsala.
Amma kar ka ɗauka cewa wannan abin na yi ne don kai. A'a, ni ma mutum ne mai son kai. Na yi haka ne saboda idan har ka faranta wa matarka rai, to farin cikin zai kai wa matata. Matuƙar matata ta samu farin ciki, to ni kuma na gama samun abin da nake nema. Saboda duk abin da zai faranta mata rai a rayuwa yanzu shine ke buƙata.
Ba komai. Insha Allahu zan ci gaba da faranta mata rai. In Allah ya yarda.
To alhamdulillah. Bari in sa ka maka abinci ka ci.
Alhamdulillah. A ƙoshe nake.
Halin so, halin so, halin so, halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, haƙuri nake baki. Ki yi haƙuri ki zauna a gidanki, kin ji? Ki tafiya ki gidanki ki je ki zauna. Ko waya kar ki kirawo shi. Ba da makullin ki a hannu ba? To, Allah na tuba, kike da makullin gidan nan ma da na gani kina da makullin gidan nan.
Ke da aka yi wa aure ma kika tafi kika samu kullun gidanku, bare gidan mijinka. Mace fa a gidanta sarauniya ce. Ki je ki buɗe gidanki ki shiga, ki zaman ki, na san babu abin da kika nema kika rasa a gidanki. Ki shiga ki zauna ko waya kake mai, in ba gani kika yi tafiyar ta miƙa ba, bai dawo da wuri ba. Ke ni fa a jikina ma ji nake kawai ba tafiya yi ba. Kawai irin wannan abin ne ya miki kin kirkice kin nuna mishi shi, kuma tunda ya riga ya san irin yanda kike son shi, shine zai ce miki ki taho gida. Abin da aka yi aka yi aka yi fama duk ba a rabu ba sai yanzu. Ai ba a yin haka, ni fa ba zan taɓa yadda ki fito ki baro wannan gidan ba wallahi. Mu je ki je ki buɗe gidanki ki shiga ki zaman ki. Allah ya rufa asiri, kin ji ko? Yawwa.
Halin so, halin so, halin so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ya aiki, an zo lafiya?
Alhamdulillah.
Gaskiya amma na ji daɗin ganin ka. Ka yi kyau sosai, ban taɓa ganin ka da shiga irin wannan ba.
To na gode sosai. A Malama Baraka, gani da Allah ya sa na amsa kira na kuma zo. Saboda yayanki mun yi magana da shi, kuma akwai muhimman dalilai da suka sa na ga ya kamata lallai na zo da kaina.
Allah sarki. Dan Allah to ina so ka warware min maganganun da ake ta faɗa a kanka na cewar kai mai kuɗi ne.
Halin so.
Gaskiya ne, Allah ya min arziki daidai gwargwado iya nawa. Alhamdulillah. Akwai manya-manyan dalilai da suka sa na ɓoye kaina na zauna a matsayin malamin makaranta na tsawon lokaci. To kuma bayan da zan yi, Allah ya riga ya bayyanar da al'amarin ko da ban so hakan ba. Da haka abin da kike ji a kaina gaskiya haka yake.
Yanzu shikenan, na san na rasa ka. Domin kai ajinka ya wuce nawa. Na san babu yanda za a yi mu rayu tare.
To amma babban abin da ya sa na ce lallai zan zo ɗin saboda daraja irin ta ɗan adam. Yayanki ya min magana akan yadda kike da ra'ayi a kaina. Kuma magana ta gaskiya baki laifi ba, domin kuwa a irin yadda ya kamata mace ta zaɓi miji, domin kin so ni ne don Allah ba don wani abu ba. Kuma nagarta da kika gani ta zahiri, duk da dai baki san halina ba a baɗini, ita ce ta ja ra'ayinki a kaina. Kuma na ji daɗi sosai kuma na karɓa, amma dai na san hakan ba zai yiwu ba. Shi sa na zo na baki haƙuri domin kar ki ga kamar na ƙasƙantar da ke. Kina da daraja irin taki, ko ba kya daga cikin irin matan da namiji ba zai so su ba, musamman da halayen ki kyawawa suka bayyana. To amma magana ta gaskiya, a halin yanzu ni ban shirya ƙara aure ba. Ina tare da matata wadda na gamsu da ita, kuma alhamdulillahi tana so na ita ma so na tsakani da Allah. To amma sakamakon ɓullar waɗannan al'amuran ya sa gidana ya ƙi daɗi. To kin ga ko don wannan ya kamata na fara adana waccan ta gidan komai ya saitu tukunna. Da haka ina miki fatan alkhairi, kuma ina mai baki haƙuri bisa rashin karɓarki ba don baki cancanta ba. Amma insha Allahu duk lokacin da Allah ya ƙaddara aurenki ya zo, na yi alƙawari zan yi komai. Duk abin da kike da buƙata kar ki ɓoye, ki sanar da ni, insha Allahu zan miki. Kuma zan ci gaba da yi miki addu'a Allah subhanahu wataala ya baki miji wanda ya fi ni.
Gaskiya da kamar wuya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Haba Amira, ya zan shigo in yi miki sallama? Eh, maimakon ki tareraye ni, ki tare ni da fara'iki da wasanki da murmushinki mai gidanki ya dawo. Amma sai ki zauna kicin kicin ki fuskar shanu.
Ai kai Yusha'u tarairaya da ladabi da biyayya ba su da amfani a gurinka. Gaba ɗaya baka girmama su.
Haba Amira, ai biyayya ai wajibi ne kamar yadda tarairaya ma take wajibi. Ai haka ne, a ce mai gidanki guda ya dawo, ba za ki tashi ki tare ni da ɗan waƙa ba ko ki kawo min ɗan wani abu a tare ni da shi, sai ki zauna ki kicin kicin. Haba, ban fa san ki da haka ba.
Allah Amira.
Ka san me yake ban mamaki da halinka? Yadda ka san me aljanu haka ke ɗabi'a. Yanzu a ganka faran-faran ana soyayya, in an jima kuma kai fitin fitin faɗa kamar baka san mutum ba. Gaba ɗaya ka ɗau zafi, ai magana shi ma laifi ne.
Kin ga wannan da ne an wuce wannan abin gabaki ɗaya, babu wani abu, amma bana jin daɗin ganin ki haka. Allah wallahi ina mai gidanki guda, ai a tashi a tare ne da wata ƴar waƙa, ai ko irin mai gidan nan ya dawo. Haba dan Allah, ki daina min haka. Haba my baby.
Ni fa Yusha in gaya ma wani abu? Tintin na fuskanci inda ka dosa. Aure kake so ka ƙara, shine kake ta mu wannan kwana-kwanan kai nan kai nan, ɓacin ran safe daban, na dare daban. Yanzu ma na san me yasa ka da kake ta wannan murmushin, kana ta wani kwana-kwana kana ba da haƙuri. An je ba a yi sa'a ba ne ba koya akai?
Haba aure, Allah ya kiyaye. Ai ni da ke tif da taya, ai kamar a ɗauki makulli ne a kulle a je tsakiyar teku a jefar da makullin. Haka nake ni da ke, haka za mu zauna ba ƙari.
Ka tabbatar?
Ƙwarai da gaske.
To, alhamdulillah. Maza mutanenmu.
Eh.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Baraka. Duk mai faruwa dai ta riga ta faru. Tun daga shi gaskiya daga bakin mai ita. Kin ji daga bakinsa cewa tabbas Okasha mawadaci ne, mai arziki ne. Wannan ya tabbatar miki da cewa maganar alaƙa tsakaninki da shi babu ita. Tunda hanyar jirgi daban, ta mota daban. Tabbas kuma ƙwarya ta bi ƙwarya. Don in ta bi akushi ba za ta moru ba.
Tabbas na tabbatar min da kansa cewa shi mai kuɗi ne, amma ni har yanzu shi nake so.
Baraka, to ya zaki da alƙawarin da kika ɗauka? Ko kin manta?
Yaya, lallai ta tabbata ba zan yi aure ba. Saboda duk duniya babu namijin da zan iya zama da shi a matsayin miji, saboda ni wallahi babu wanda nake so idan ba shi ba.
Baraka.
Halin so.
Okashan dai.
Halin so. Halin so. Halin so.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya.
Wa alaikum assalam.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Yaushe kika dawo gidan kuwa?
Mutum da gidan shi za a tambaye shi yaushe ya dawo? Nan fa gidana ne. To dan na dawo sai an tambaye ni? Ai kai ne baƙo. Kai ya kamata a tambaya me da kai yanzu.
To amma daga tafiya yau me baki ƙarfin gwiwa kika dawo gida da wuri haka?
Saboda na gane gaskiya. Na fahimci cewa zargi kawai nake yi.
Me kika fahimta?
Abin da ya tabbatar min shine na gane cewa kai ba ma ka san yarinyar nan ba. Baka taɓa ganin ta ba.
To alal haƙiƙa kamar yadda kika sani bana yin ƙarya. Gaskiya nake ta gaya miki, ba kya yadda har yanzu kika yadda. To yau ɗin ma ba zan canja daga halina ba. Gaskiya dai zan sake gaya miki. A zahirin gaskiya ba ni da alaƙa ta soyayya da yarinyar nan kamar da na ambata miki a baya, kuma ban taɓa zuwa inda take ba. Amma a yau na je gidansu, na kuma ganta, kuma na tausaya mata. Wannan dalilin ya sa wani tunani ya zo min na wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so ɗan uwansa abin da ya so kansa. Ya kamata ki duba da wannan, ita ma ya mata adalci, a nema mata mafita.
Me kake nufi kenan? Ka je inda take? Kana nufin kenan ka fara son ta?
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Duk mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya, me faru?
Wai ka ce gidansu?
Addu'a ta kwanciya bacci tana da fa'ida. Idan an tashi, alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, ta wadatar. Ki dinga addu'a kuma ki dogara ga Allah, sai ki ga komai ya zo miki cikin sauƙi a rayuwa.
Halin so.
Salamu alaikum. A'a. Alhamdulillah. A'a, alhamdulillah. Wayo Allah na. Kai. Ash. Alhamdulillah. Masha Allah. Ai kuma da zuwa na ai a bari mutum ya huta ma ya zo inda zai dan sha iska ya dan huta din. Hello?
Hello Umma.
Ina jin ki, ya aka yi?
A'a, na zo gidan ne fa ba kya nan.
To kuma in za ka zo gidan mutum haka ake yi Islam, sai ka kamo hanya kawai sakaka taho, ba za ka sanar da mutum ba?
Haba Umma. Yanzu in zan zo gidanmu a ce sai na gaya miki?
To yar masu gida. Na ji, to kin zo kin tarar bana nan na fita. To shikenan, sai aka yi yaya kuma?
Don Allah Umma ki yi haƙuri.
To yanzu dai ai na fita. Na tafi kuma sai a banni tunda na tafi inda zan sha iska ko?
Na shiga uku.
Kin ga Islam, ni fa wallahi kin san ba san zuwan ki gidana nake ba. Na gaya miki na ce ki haƙura ki daina zuwa ma. Ni da za ki haƙura ki daina zuwa ɗin ki ɗauki magana da na gaya miki, wallahi da ya fi min sauƙi. Ki zaman ki can da malamin makarantar ki.
Ni dai gaskiya zan zauna in jira ki. Tunda dai dama ina da makulli. Har sai kin dawo.
Kawai takama kina da mukulli a hannu. Ba za ki gaya min in za ki zo ba, kawai sai dai in ganki a gidana. To dai kin tarar bana nan kuma ni ba in zan dawo ba. Ehe, na kuma gaya miki kin kuma ji, yawwa. Ka tafi ma ba za a baka ba dan jaraba yarinya sai tsinan nan nacin tsiya. Na ce ki daina zuwa kinki. A ban in huta ai tunda na zo inda zan dan wata yau dai wuni gudan nan ai ba laifi, na san akwai dabge.